Shahararren ɗan daudin nan Idris Okuneye, wanda aka fi sani da Bobrisky, ya gamu da fushin alƙali a inda babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Lagos ta aike da shi gidan yari. Masu kalmar sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shirin namu don jin wani tsawon lokaci alƙali ya yankewa Bobrisky na zama a gidan yari, sannan kuma menene babban laifin da Bobrisky ya aikata wanda babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Lagos ta yanke masa hukuncin wannan zaman gidan yari. Amma idan wannan ya kasance karonku na farko na ziyartar wannan tasha tamu mai albarka ta Hasken Afirka, muna roƙonku da ku danna mana subscribing, ku kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana like, ku yi comment. Idan kun kasance daga cikin waɗanda suka yi mana subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka ta Hasken Afirka, muna roƙonku da ku yi mana liking kuma ku yi mana comment. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Lagos ta yankewa Bobrisky, shahararren ɗan daudin nan da kuka sani mazaunin Lagos, hukuncin zaman gidan yari har na tsawon wata 6. Bayan kotun ta same shi dumu-dumu da laifin wulaƙanta takardun naira, a inda aka hangusa a wajen wani taron biki yana liƙa kuɗin na ƙasar Najeriya, ma'ana naira, yana kuma tattaka ta, wanda hakan ya saɓa wa dokar babban bankin Najeriya na CBN. Kuma wannan doka ta hana liƙa takardun naira a wuraren biki ko wajen wani molewa ko wani shagali ba sabuwar doka ba ce ba, tsohuwar doka ce. Doka ce wadda ta jima, ta kai kusan shekara 20 a ƙasar ta Najeriya. Idris Bobrisky asalinsa namiji ne, a yanda ya sauya shigarsa da kuma sanya kayayyaki da yake na namiji ya kuma sanya kayan mata. Domin kuwa a gefe guda babbar kotun tarayyar da ke zamanta a jihar Lagos ta tambayi Idris Bobrisky cewa shin shi namiji ne ko kuwa mace ce. A inda Idris Bobrisky cikin yanayi na tausayi da kuma nadama ya gaya wa alƙali cewa shi fa namiji ne. Kada ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu a duk lokacin da muka ɗora.